Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Tsaro da raya ƙasa da lafiya da ilimi ne fannonin da suka samu kaso mafi tsoka a kasafin kuɗin naira triliyan 47.9 da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa zaman haɗin gwiwa na zaurukan majalisun Najeriya guda biyu da maraicen yau Laraba. Ina mai farin cikin gabatarwa wannan zaman haɗin gwiwar majalisun tarayya mai alfarma da kasafin kuɗin 2025 mai taken kasafin sake farfaɗo da tsaro da wanzar da zaman lafiya da yalwar arziki, a cewar Tinubu a yayin da yake kammala jawabinsa na mintuna 30 da misalin ƙarfe 1 da mintuna 10 na ranar yau Laraba. Tun da fari a jawabin nasa, shugaban ƙasar ya zayyano fannonin da kasafin ya baiwa fifiko kamar haka, wato kamar su tsaro wanda zai samu naira triliyan 4.99, sai fannin raya ƙasa da zai samu naira triliyan 4.06, sai fannin lafiya mai naira triliyan 2.4 da kuma ilimi da zai samu naira triliyan 3.5. Kasafin kuɗin ya yi hasashen samun raguwar hauhawar farashin kaya daga kaso 34.6 da yake kai a halin yanzu zuwa kaso 15 cikin ɗari a shekara mai kamawa, a yayin da shi ma canjin dala zai inganta daga naira 1,700 zuwa naira 1,500. Ya kuma bayyana aniyarsa ta sabunta tattalin arziki, inda ya gode wa 'yan Najeriya game da jurewar da suka nuna, wato game da juriyar da suka nuna a tafiyar gwamnatinsa ta kawo sauyi a cikin watanni 18 ɗin da suka shafe a tare. To nan ma shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewa kasafin kuɗin ƙasar nan na shekarar 2025 ya yi hasashen cewar hauhawar farashin kaya zai ragu daga kaso 34.6 da yake kai a yanzu zuwa kaso 15 cikin ɗari a shekara mai kamawa. Ya bayyana haka ne a jawabinsa yayin gabatar da kasafin kuɗin Najeriya na 2025 na naira triliyan 47.9 a gaban zaman haɗin gwiwar zaurukan majalisun dokokin ƙasar nan guda biyu a yau Laraba. Har ila yau, shugaban ya ce harkar canjin dala za ta inganta daga kimanin naira 1,700 zuwa 1,500. Kasafin ya yi hasashen cewa hauhawar farashi za ta sauko daga kaso 34.6 da take kai a yanzu zuwa kaso 15 cikin ɗari a shekara mai kamawa, yayin da harkar musayar kuɗaɗen dala za ta inganta daga kimanin naira 1,700 zuwa 1,500. Kuma ana zaton yawan ɗanyen man da Najeriya za ta riƙa haƙowa a kowace rana ya kai tsakanin ganga miliyan 2.06 zuwa ganga miliyan 2.5, a cewar Tinubu. Ya ƙara da cewar an ɗora hasashen ne akan mizanin lura da abubuwan da ke faruwa irin su rage yawan albarkatun man fetur ɗin da Najeriya ke shigowa da su daga ƙetare, da ƙara yawan fetur da wato da ƙara yawan fitar da tatattun albarkatun man, da samun kaka mai kyau sakamakon inganta yanayin tsaro, da rage yawan dogaro akan shigo da kayan abinci. 'Yan Najeriya dai na fama da matsin tattalin arziki sakamakon yawaitar hauhawar farashin kayan masarufi da rashin tabbas a kasuwar musayar kuɗaɗe da ta sanya canjin dala kaiwa naira 1,700 a baya-bayan nan. To nan ma shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya ce matakin da suka ɗauka na inganta tattalin arzikin ƙasar nan, wato matakan da suka ɗauka na inganta tattalin arzikin ƙasar nan sun fara haifar da ɗa mai idanu. Tinubu ya bayyana haka ne a cikin jawabin da ya gabatar wa Majalisar Dokoki, inda ya ce gyare-gyaren da muka yi sun fara haifar da ɗa mai ido. 'Yan Najeriya sun kusa fara cin gajiyar ingantaccen tattalin arzikin ƙasarmu tana samun ci gaba sosai a fagen tattalin arziki. Ya ƙara da cewa tattalin arzikin Najeriya ya inganta, inda a cewarsa ya haɓaka da kaso 3.46 a rubu'i na farko na shekarar 2024 daga kaso 2.55 a rubu'i na uku na shekarar 2023. A nan kuma shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya ce matakan da shugaban ƙasa Bola Tinubu yake ɗauka wajen inganta tattalin arzikin Najeriya na nuna yadda shugaban ya damu da damuwar 'yan Najeriya.
Abbas ya bayyana haka ne a jawabinsa a lokacin da shugaban ƙasa Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin 2025 a gaban Majalisar Dokokin ƙasar nan a yau Laraba. A cewarsa, Majalisar Dokoki za ta ci gaba da goyon bayan matakan gyare-gyaren da kake ɗauka ta hanyar yin dokoki da kuma tattaunawa tare da wayar da kan mutane domin ƙarin fahimta da amincewa. Abbas ya ƙara da cewa tafiye-tafiyen da shugaban yake yi sun ƙara ɗaga darajar ƙasar nan a idon duniya. Sai dai ya ce akwai buƙatar a yaba da sadaukarwar da 'yan Najeriya suka nuna, inda ya ce cire tallafin man fetur da hauhawar farashin kayayyaki da wasu matakan inganta tattalin arzikin sun haifar da ƙalubale sosai. Sai dai ana buƙatar irin wannan sadaukarwa domin ƙasa ta ci gaba. To nan ma shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya ja kunnen ministocinsa masu taurin kai waɗanda ba sa amsa gayyatar Majalisar Dokokin. Akpabio ya ce bai kamata irin waɗannan ministocin su samu gurbi a gwamnatinsa ba. Akpabio ya bayyana haka ne a yau Laraba a lokacin da shugaban ƙasar yake gabatar da kasafin kuɗinsa na 2025. Waɗanda suke ƙin amsa gayyatar Majalisar Dokoki ba 'yan siyasa ba ne, don haka bai kamata su samu gurbi a gwamnatinka ba, kamar yadda Akpabio ɗin ya bayyana wa Tinubu. A nan kuma kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar Najeriya ke biya a matsayin tallafin lantarki sun ƙaru zuwa naira biliyan 199.64 a watan Disambar 2024 da muke ciki, kamar yadda alƙaluma daga Hukumar Kula da Lantarki ta Najeriya NERC suka nuna. Tashar talabijin ta Channels ta ruwaito daga wani rahoto da hukumar ta fitar cewa kuɗin tallafin ya ƙaru da kaso 2.76, wato naira biliyan 199.64 a wannan watan na Disamba, daga naira biliyan 194.26 a watan Nuwamban bara. Wato a watan Nuwamban bana. Hukumar ta NERC ta ce an samu ƙari ne saboda faɗuwar darajar naira, kasancewa an ƙiyasta darajar dala ne a naira 1,687.45 a kasafin kuɗin ƙasar, da hauhawar farashin kayayyaki da kuma waɗanda suka ƙaru da kaso 33.9. Rahoton ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ba ta canza farashin lantarki wato ba ta canza farashin lantarki ba a ɗan tsakanin nan. A wani rahoto na daban na Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS, an ce satar motoci ko kuma an sace motoci aƙalla 1,587,363 a shekara ɗaya a Najeriya. A cikin ƙunshin rahoton da hukumar ta fitar ta ce satar ta fi ƙamari a yankin arewa maso yamma, inda aka sace motoci 603,756 tsakanin watan Mayun 2023 zuwa Afrilun 2024. Sai yankin arewa ta tsakiya ke biye da mota 246,329, sai kuma yankin arewa maso gabas mai motoci 228,793. A yankin kudancin ƙasar nan kuma, yankin kudu maso yamma da aka samu rahoton sace-sacen, wato inda aka samu rahoton sace-sace guda 1,100 wato guda 40,000, wato guda 140,144. Sai dai duk da haka rahoton ya ƙara da cewa wasu da dama da aka yi wa satar ba sa kai ƙara, inda rahoton ya ce kaso 57.6 cikin ɗari ne kawai suka kai ƙara. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda al'ummar garuruwan da ke ƙaramar hukumar Fakai da ke maƙwabtaka a jihar Kebbi a Najeriya sun yi kira ga gwamnati da ta taimaka ta gyara musu wani babban asibiti da ya kasance cikin wani yanayi mai kama da kango ba tare da gadaje da sauran kayan aiki ba. Wannan ƙorafi ya fito sarari ne bayan da wani matashi daga yankin ya fitar da wani bidiyo mai nuna yanayin asibitin da wani ɓangaren rufinsa ya kware, kana hanyar da ta haɗa asibitin da garuruwan ita ma ta lalace.
Adamu Yahaya, wanda aka fi sani da Abba, shi ne wanda ya fitar da bidiyon kuma ya yi wa kafar yaɗa labarai ta BBC ƙarin bayani. Asibiti ne babba, wato asibitin babban asibiti ne a ƙaramar hukumar. Hanyar zuwa asibitin ta lalace ta yadda nake fargabar idan har aka bi da mai ciki ta hanyar, to lallai naƙudar haihuwarta za ta iya taso mata. Asibiti ne da mutum zai iya zuwa da wani ciwon ya kuma koma gida da wani. To a yanzu dai muna kan batun lafiyar, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewar har yanzu cutar malaria ko kuma zazzaɓin cizon sauro na ci gaba da yin illa a wasu ƙasashen duniya sakamakon alƙaluman da ta gabatar waɗanda suka nuna cewar aƙalla mutane miliyan 263 suka harbu da ita a shekarar 2023, a yayin da 597,000 suka rasa rayukansu. Sanarwar da ƙungiyar ƙawancen Gavi da ke yaƙi da cututtuka ta gabatar ya ce alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewar an samu ƙaruwar aƙalla mutane miliyan 11 da suka harbu da cutar daga cikin adadin da aka samu a shekarar 2022, yayin da adadin waɗanda suka mutu kuma ke kan-kan-kan a tsakanin shekarun biyu. Wani abin tada hankali shine yadda akasarin waɗanda suka mutu, waɗanda yawansu ya kai kaso 95 na alƙaluman da aka gabatar, ya nuna cewar daga Afirka suka fito. Abin da ya sa shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Ghebreyesus ya yi kiran ɗaukar matakan gaggawa domin tunkarar matsalar. Ghebreyesus ya ce babu dalilin da zai sanya wani mutum ya mutu sakamakon wannan cutar, wacce ke ci gaba da yin illa da kuma kassara jama'a a yankin Afirka, musamman ma mata masu juna biyu da ƙananan yara. Shugaban Hukumar Lafiyar ta Duniya ya ce zuwa watan Nuwamban da ya gabata, an tabbatar da cewa ƙasashen duniya 44 sun yi nasarar kawar da cutar malaria baki ɗayanta a cikinsu, yayin da wasu kuma ke ci gaba da ɗaukar matakan cimma irin wannan nasara. Jami'in ya ce daga cikin ƙasashen duniya 83 da cutar ta fi ƙamari a cikinsu, 25 sun bayyana samun raguwar masu kamuwa da cutar, saɓanin guda huɗu kacal da aka gani a shekara ta 2000. Hukumar lafiyar ta ce ƙasashe 11 da suka fi samun masu fama da cutar sun gudanar da taro a wannan shekarar, wato inda suka rattaba hannu a kan yarjejeniyar taka rawa wajen magance illar da cutar ke yi. Kuma ƙasashen sun haɗa da Burkina Faso da Kamaru da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma Ghana. Sauran sun haɗa da Mali da Mozambique da Nijar da Najeriya da Sudan da Tanzania da kuma Uganda. To a nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kansu nan za ku ji cewa adadin kuɗin, wato kada adadin kuɗin da masu sana'ar POS za su yi hada-hada da shi a rana ya zarta naira miliyan 1.200 a cewar Babban Bankin Najeriya CBN. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda Babban Bankin Najeriya CBN ya taƙaita hada-hadar kuɗin da masu sana'ar POS za su yi a rana zuwa naira miliyan 1.200. Wannan umarnin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da bankin ya fitar a ranar Talata game da taƙaita hada-hadar kuɗi ga wakilan bankuna.
Bankin ya ɗauki wannan mataki ne domin ƙara janyo hankalin masu hada-hadar kuɗi zuwa ga rage amfani da tsabar kuɗi, kamar yadda sanarwar wacce Oladimeji Isa Taiwo ya sanya wa hannu a madadin Daraktan Tsare-tsaren Fitar da Kuɗi. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa kwastoma ba zai ciri sama da naira 500,000 ba a mako. To a nan ma wani rahoto da hukumar tattara alƙaluman Najeriya NBS ta fitar a ranar Litinin ya nuna irin girman matsalar tsaro a Najeriya, musamman ma abin da ya shafi garkuwa da mutane. Rahoton mai taken laifuffukan da aka fuskanta da kuma jin ra'ayin mutane akan sha'anin tsaro na shekarar 2024 ya ce a tsakanin watan Mayun 2023 da Afrilun 2024 an kashe 'yan Najeriya 614,937, sa'an nan an yi garkuwa da mutum miliyan 3, wato an yi garkuwa da mutum miliyan 2,235,954. Rahoton ya kuma bayyana cewa an biya masu garkuwa da mutanen kuɗin fansar da suka kai yawan naira tiriliyan 2 da biliyan 200, kuma hakan na nufin akan biya naira miliyan 2,700,000 a kan kowane mutum. To daga fannin labaran ƙetare kuma, a yau Laraba Kotun Ƙolin Ghana ta yi fatali da yunƙurin da aka yi har sau biyu na soke dokar da ake takaddama a kanta wacce ta yi mummunan tauye haƙƙoƙin 'yan luwaɗi da maɗigo da 'yan majalisar ƙasar suka amince da ita a farkon shekarar da muke bankwana da ita. 'Yan majalisar sun amince da ƙudurin haƙƙin jima'i da tarbiyyar iyali a watan Fabrairu da ya gabata, abin da ya janyo Allah wadai a faɗin duniya, duk da ɗimbin goyon bayan da ya samu daga ƙasar ta yammacin Afirka mai ra'ayin mazan jiya. Ƙudurin ya tanadi ɗaurin shekaru 3 ga wanda aka samu da laifin aikata luwaɗi ko maɗigo, da kuma ɗaurin shekaru 5 ga wanda aka samu da laifin ɗaukar nauyin ayyukan luwaɗi da maɗigo. Ƙudurin zai iya zama doka ne kawai idan ya samu sanya hannun Shugaba Nana Akufo-Addo, wanda har yanzu bai bayyana ra'ayinsa ba. Tun da fari dai Akufo-Addo, wanda a hukumance zai sauka daga kan mulki a ranar 7 ga watan Janairu mai kamawa, ya ce zai jira ya ga hukuncin da kotun ƙolin za ta yanke a kan dacewar ƙudurin da dokokin ƙasar. To nan kuma ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana da tabbacin cewa za a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a Gaza da kuma sakin fursunonin Isra'ila da ke hannun ƙungiyar Hamas. Ana dai ci gaba da tattaunawa akan tsagaita wutar ne a Masar da ƙasar Qatar. A yau Larabawa ne ake sa ran za a ci gaba, wato a yau Laraba ne ake sa ran za a ci gaba da tattaunawa akan sauran abubuwan da ke haifar da tarnaƙi ga yarjejeniyar a ƙarƙashin jagorancin Firaministan Qatar da shugaban hukumar tsaro ta CIA. Sai dai kuma a jiya Talata likitoci a Gaza sun ce wani harin Isra'ila ta sama da ta, wato harin da Isra'ila ta kai ta sama akan wani gini ya yi ajalin kusan mutane 10, sannan akwai mutanen da ɓaraguzan gini suka danne. To daga fagen wasanni kuma, tauraron ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Vinicius Junior ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan shekarar 2024 wanda hukumar FIFA ke bayarwa. Hakan ya kawo ƙarshen cece-kucen da aka daɗe ana yi a harkar ƙwallon ƙafa sa'ilin da aka zaɓi Rodri na Manchester City a matsayin gwarzon shekarar da ya lashe Ballon d'Or. Ɗan wasan mai shekaru 24 ya buga wa ƙungiyarsa wasanni 39 a wasan shekarar da a wannan shekara, ya kuma ci ƙwallaye 24 domin taimaka mata lashe kofuna biyu na La Liga da kofin zakaran nahiyar Turai. Vinicius ya taka gagarumar rawa wajen tarin nasarorin da Real Madrid ta samu a wannan kaka, wato a wannan shekara. Wannan ta sanya ƙungiyarsa ta Real Madrid ta ƙaurace bikin Ballon d'Or lokacin da ta samu labarin cewar ba shi za a baiwa lambar ba. Atletico Madrid na duba yiwuwar saye ɗan wasan Manchester United da Argentina Alejandro Garnacho, mai shekaru 20, inji Fichajes ta ƙasar Spaniya. Manchester United ta yi nisa a tattaunawar cimma yarjejeniyar tsawaita zaman Amad Diallo, mai shekaru 22, daga ƙasar Ivory Coast, inji ESPN.
Kocin Roma Claudio Ranieri ya ce ɗan wasan gaba Paulo Dybala, mai shekaru 31, na iya barin ƙungiyar idan ba ya jin daɗin zaman. Wannan ya biyo bayan tattaunawar wakilansa da Galatasaray, inji Corriere dello Sport ta ƙasar Italiya. Manchester United na iya gwadawa RB Leipzig ƙwanji a ɗauko ɗan wasan Paris St-Germain da ƙasar Faransa Randal Kolo Muani, mai shekaru 26, a matsayin ɗan aro, inji Football Insider. Chelsea da Aston Villa da Stuttgart da kuma Newcastle na kwaɗayin ɗan wasan PAOK da ƙasar Girka Stefanos Tzimas, mai shekaru 18, da ke zaman aro a Nurnberg, inji ESPN. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Southampton da kociyan Sheffield Danny Röhl a kan kujerar horaswa a St Mary, inji Sky Germany, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.